Kwanaki ga kuma wani bidiyo na yawo na Malam Isa Ali Pantami, tsohon minista. Kusan mutum kan mulki ba magana kan shi, amma in ya sauka to yana halatta ai magana kan shi. Ban sani ba tsohon kasan ne ko sabo ne, tsohon bidiyo ne ko sabo ne. Yana maganar calbi, yana gyara jan calbi. Ya fito yana maganar calbi cewa da sun yi zafi akan matsalar calbi, amma yanzu sun gano jan calbi baya da laifi inda an ɗauke ta kawai abin ƙirga, duk da yi da hannu shi ya fi. To wannan magana ina gaya ma Malam Isa Ali Pantami cewa yaudara ce, yaudara ahlus sunna ne. Malam Ali Isa Pantami ya sani wannan magana yaudara ce ga sunna, yaudara ce kuma ga ahlus sunna. Abinda kake kai da game da calbi shine daidai. Wannan canjin ra'ayi da kai game da calbi kuskure ne, jahilci ne. Domin ina cewa na rantse da Allah, babu hadisi guda ingantacce tabbatacce da ake faɗa ake jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ake jingina ma sahabban manzon Allah, ko ake jingina ma tabi'ai na irga tasbihi ko tahlili ko takabiri a bayan sallah ko wajen sallah da ya tabbata da isnadi ingantacce. In ku akwai shi, ina kalubalantar Malam Isa Ali Pantami ya zo mana da bayani na ilimi, asaratan min al-ilm, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ya zo mana kan hanyar malaman hadisi cewa ga wani asari ko daga annabi ko sahabi ko tabi'i tabbatacce ingantacce wanda ya nuna halaccin a ƙirga tasbihi ko tahmidi ko takabiri na bayan salloli ko na wajen salloli da annawa ko da alhasa. Muna kalubalantar Malam Isa Pantami ya zo muna da wani dalili akan calbi biyar ta taba kasancewa a can baya cikin magabatanmu. Abu na farko kenan. Abu na biyu, muna kalubalantarsa ya zo mana da tarihin calbi a duniyance a mabiya addinan bata waɗanda su ne suka fara calbi, ya ambata ma mutanen Najeriya tushen calbi. Muna kalubalantar Malam Isa Pantami, kalubalantar ta uku, ya kawo mana cikakken sunan calbi da larabci wanda shi ake amfani da shi zamanin annabi, shi ake amfani da shi zamanin sahabbai, shi ake amfani da shi zamanin tabi'ai, shi kuma ake amfani da shi a wannan zamani. Kalubalanta ta huɗu, Malam Isa Pantami gaya mana dalilan malamai na Saudiya, malamanmu da suka ce yana halatta yi amfani da calbi matuƙar an ɗauke ta a matsayin matuƙar an ɗauke ta a matsayin abin ƙirga kawai, ba a matsayin ibada ba. Waɗannan malamai me madogaransu, me dalilinsu? Domin da yawa akwai malamanmu a Saudiya sun ba da fatawar in ana jan calbi a matsayin ala, a matsayin wani abin ƙirga da kake neman ya taimake ka kawai ya baka adadi tsayayye, in a wannan matsayi ka ɗauki calbi to babu laifi. Malamanmu na Saudiya da daman su sun faɗi wannan. Akwai Bin Baz, akwai Muhammad Salih bin Usaimin, akwai daban-daban. Kuna san su ya kalli dalilansu har ya bari wannan bidiyo ya game Najeriya, ya ƙarfafa yan bid'a, ya kuma bakanta ma ahli sunna rai. Kamar yadda irin wannan ta faru ga Malam Dr. Sani Rijiyar Lemu, shi ma ta faɗi da wannan magana, ya bakanta ma ahli sunna, ya daɗaɗa ma yan bid'a. Muna kalubalantar Malam Isa Pantami ya ci gaba da jan calbi, ya samo calbi mai tuta ya dinga ja, duk da ya ce a yi da hannu shi ya fi. Wannan yaudara ce, yaudara ce ga ahli sunna. Inda wani can ne ya faɗa wanda ba a ƙirga shi cikin ahli sunna ba mu damuwa, zama ba zai ɓace ba. Amma mutumin da ake dangana shi ga sunna yake kuma dangana kan shi ga sunna, illa ce, aibi ne babba ya zo ya warware abin da yake sunna. Ahli sunna har sun mance da kalar calbi, sun mance da ganin calbi ma a masallatansu. Yanzu da kaga wani mai calbi a nan bako ne, yau ya fara zuwa. Haka duk masallatan ahli sunna suke. Haka an rayar sunna, an tabbatar da sunna, ka dawo kamar da mutane ruwa. Alhali canza mun ji wa'azinka kana goyon bayan yan ikhwan su Salman al-Auda, kana kiran sunayensu a ƙasar nan, kana karantar da yaran mu wanda ba san su waye Salman al-Auda ba, su waye Safar al-Hawali, su waye yan ikhwan a Saudiya. Ka zo kana ta koda su a ƙasar nan dan zaman da kai a Madina, kuma ka zo kana ta koda wasu abubuwa wanda mu da muka girme ka da zuwa ƙasar da karatu a ƙasar, mun fi ka sani da ƙasar take, amma ka zo kana ta kamba kanka game da ƙasar, da kamba kanka game da jami'a da kuma wasu malamai wanda ba su ne salafawa ba, kana gidada su. Duk muka kau da kai dan girman shugabanci da mukami da kake ɗauke da shi. To amma yanzu baka kan wannan kujera. Magana da kai magana ce ta lasifika, magana ce ta fili, amma da kana da matsayin da ba za a yi magana da kai ta lasifika ba. To da haka kalubalen Malam Isa Ali Pantami game da calbi, ka an samu wa'annan tambayoyi, ka kawo mana asalin calbi a musulunci. In akwai wani isnadi asari tabbatacce daga magabata na tushen calbi ta asalin annawa Ko alhasa, ka kawo mana isnadin ka tabbatar mana da shi. In akwai wani malami cikin magabata da ya tabbatar da jan calbi ta hanyar annawa ko alhasa, ka kawo mana. Sannan kuma malamanmu na Saudiya da na ambaci sunayensu da suka ce in an ɗauki calbi kawai matsayin abun ƙirga babu laifi, kawo mana dalilansu akan wannan. In ba haka ba, ka ji tsoron Allah ka dawo akan abin da kake kai. Sannan abin da yake faɗi wai yana Saudiya da suka mutum na shan taba sukan zo su ƙwace su kashe su yi wane ne, wanda ka gaya ma wanda bai san Saudiya ba dan uwa. Saudi Arabia wallahi malam, musamman bakin haramin Makka da Madina, Allah yana ya sanya mashaya taba tsoro. Kowane irin mutum kaga yana shan taba inda kusa da harami ne, wallahi ka an mika hannu ka ƙwace ta ka kare ka take, wallahi bai ce ma komi. Dabi'a ce ta ƙasar, in dai area harami ce, Makka ko masallacin Annabi, wani dan rakuɓe a gefe yana shan taba, kana da dama ka zo ka ƙwace ka yar ka take ka wuce, komi bai ce maka. Ba wayoyi Pantami wata dabara ce yayi ba, tsari ne society na ƙasar haka yake, kana da wannan damar. In dai taba ce, calbi ce kan gaci za ƙwace ko ta kowa, wanda za a yi rigima da kai ƙwarai. Amma in dai taba ce suna da wannan. Za ka kace mana wani zafin kai kafin ma ka je Saudiyar, mu mun riga ka, kuma wannan aikin mun riga ka yin shi, saboda society ne ka zauna cikin shi zaka koyi irin waɗannan abubuwa din. Duk da kuma ba daidai ba ne da Annabi ya ce mara aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, ai wannan ba na kowa ba ne, ba kowa ke dama ya kwaci taba ya karye ya zubar ba, ba aikin kowa da kowa ba ne. Da ka gan kace ma kai kana alfaharin kai, ka sa manzon Allah, dan doka ba ta hannunka, baka da ikon kai wannan magana. Annabi ce kai in baka iya, dan wannan aikin ba naka ba ne, na shugabanni ne. Sannan wanda za ga yana shan taba area harami ko area masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baka da sulta akan shi, ba yaron ka ba ne, ba matarka bace, ba ɗalibin ka ba ne a jami'a, balle kace kana da wata dama akan shi. Abin da yake da iko da akan shi shine fa in lam yastati fa bi lisani, fare fa bi lisani, abin da yake iyawa kenan. Sannan da Allah a koma makaranta da akida daga farko, karanta da littafin addu'o'i da aka yi a masallacin Annuru da sauran tafsirai, to ya dan isa haka a dan juya a koma makarantar da akida, ita kaɗai ce mafita. Sai mu hadu Malam Isa Pantami.